Akan Gaskiyata, babi na 92. Bismillahirrahmanirrahim. Na so samun damar bincike, amma sai aka datse ni ta hanyar barin ƙasar da ni. Tun randa na bar ƙasar nan, na ɗauki aniyar tarwatsa Hajiya Laura da Hajiya Kaltum, da duk wani azzalumi da ke ƙarƙashin mulkin masarautarsu. Ƙanƙantata bai sa na rasa ƙwarin gwiwar gaza neman 'yancin mulkin mallaka da wasunmu ke samu ba. Ya Khalil, mata suna cikin baƙin cikin rayuwa a nahiyar Afirka. Waɗanda suka samu damar yin aure ba su tsira ba. Matan ƙauye kullum suna cikin wahalar bautar mulkin mallaka na ɗa namiji. Abincin kirki ma bai gama isar su ba. Ba su da aiki sai na ɗaukar ciki da haihuwa. Ga shi babu wani tallafin da yaran ke samu. Sukan saka namiji makaranta, amma mace da ta tasa sai a yi mata aure. Shekara ɗaya sai ka ji yarinya ta haihu. Kafin wata shekarar ta dawo an kuma samun wani cikin. Shekaru 3 kaɗai za ka bata a gidan mijin. Idan ka koma ba za ka gane ta ba, saboda ta gama lalacewa ta fita hayyacinta. Babu abinci, babu ƙwaƙƙwarar kulawa ga mijin. Daga nan sai a fara kiranta tsohuwa, ita kanta zuciyarta ta raunana. A tunaninta shi kenan ta gama yayinta, sai kuma 'ya'yanta. Musamman idan ya kasance 'yarta ta fara mace, sai ka ji ana faɗin kwana nawa ne ita ma ta zama surukar wani. Da za ka duba duk ƙauyancin ƙauye sai ka samu mai suyar kifi, mai tukubar nama, sannan teburin mai shayi, kuma kowanne sai ya yi sana'arsa a rana kuma ta ƙare. Shin abin tambayar a nan, su waye ke siya tulun bired da indomi teburin mai shayi har da ƙwai? Sannan su waye ke cinye gasasshen naman tukubar mai nama? Wannan su waye ke cinye kifin teburin mai kifi? Amsar ɗaya ce, mazan ƙauyen. Kullum da an idar da sallar isha'i sai ka gansu zagaye waɗannan teburan. Ƙila ma har da ƙarin mai soya doya da ƙwai da kaji a gurin. Amma kafin safiya duk an cinye. Amma da za ka bincika, babu matar mutum ɗaya a cikinsu da ta ci waɗannan kayayyakin. Wata ma masarar tuwo ko dawa kaɗai aka ba ta. Ita ta yi wahalar kuɗin niƙa da na daddawa da ɗan barkono. Ko da babu manja da isasshen magi haka za ta kaɗa miyar su ci. Ita da yara su kwanta. Mijin ya dawo yana mazurai. Bayan ya gama kacaccala rayuwarta a tukubar mai kaji. Ta ƙare maganar tare da fashewa da matsanancin kuka mai cin rai da zuciya. Da sauri Ya Khalil ya taso ya tare ta, saboda tangaɗin hajijiyar faɗuwa da take yi. Cikin kakkausar murya ta ce, "Kar ka taɓa ni, sai ka min alƙawarin za ka yi, sai ka min alƙawarin ba da ƙwaƙƙwarar gudunmawa, sai ka min alƙawarin fara nuna misali a kan Momi. Kar ka duba wahalar raino da ta sha a kanka, kar ka duba shaƙuwar da ke tsakaninka da ita. Ka tuna 'ya'yanmu masu tasowa, ka tuna wannan cikin da ke jikina, idan na haifi mace, wace irin rayuwa za ta tsinci kanta? Ka tuna da su Momi sun ci nasarar tarwatsa rayuwata, wane baƙin ciki za ka tsinci kanka?" Bai bari ta ƙarasa ba ya ce, "Kin ga, nutsu mu yi magana mana." Cikin kuka ta ce, "Ba zan taɓa natsuwa ba Ya Khalil, sai mahukuntan ƙasar nan sun yi tsawatarwa a kan ɓarnar da ke faruwa ga mata. Gidajen aure ba mu tsira ba. Kullum mace tana fama da damuwa. Idan za ka zauna da mata 1000, to wallahi 900 a cikinsu duk za su faɗa maka suna zaman aure ne saboda 'ya'yansu, amma fa ba don jin daɗi ba a gidan auren. Kullum mace sai dai ta karanta aurenta. Kullum mace sai dai ta karanta tattali da soyayya a cikin nobel. Shi ya sa ma wasu ma suke ganin zaƙewar marubuta wajen rubuta yawan tattali da soyayya a novels, saboda su ba sa gani a gidajen aurensu." Da sauri ya tare ta ta faɗo jikinsa, saboda juwar da ta yi hajijiya da ita, a ƙasa suka zube. Rungume ta ya yi da kyau yana shafa bayanta. Muryarsa a tausashe ya ce, "Ki yi haƙuri." Haka nan Aisha, tabbas da a ce mata na da zuciya irin taki, da ba su tsinci kansu a halin da suke ciki ba a yanzu. Na miki alƙawari, insha Allah.
Zan yi amfani da aikina wajen kawo gyara. Ko da ban gyara duka ba, zan yi iya bakin gwargwado. Na san ba za a rasa mai irin burina ba da zai ɗora daga inda na tsaya. Ki kwantar min da hankalinki. Kin ga ba ke kaɗai ba ce ba. Ba na son baby na ya fara fuskantar damuwa tun yana ciki. Ke ma ina buƙatar lafiyarku, kin ji? Kanta ta jinjina masa, tana ci gaba da zirarar da hawaye. Shi kuma yana share mata. Sai da ya ga ta dawo cikin 'yar natsuwa sannan ya ɗauke ta suka nufi ɗakinta. Shirin barci suka yi, suka kwanta. Bayan Khalil ya musu addu'a, duk da yana buƙatar ta, haka ya haƙura don ya kula yau masu rigimar ne a kusa. Shi bai ma taɓa tunanin haka Aisha take ba. Ashe ita ma akwai zuciya? Ji ya yi ƙaunarta na kuma ratsa dukkan sassan jikinsa da ɓargo. Ya fusgar da huci tare da ƙara ƙanƙame ta. Kwance take tana kallon sa har ya gama tsane ruwan jikinsa. Ya ɗauko mai ya dawo bakin gadon kusa da ita ya zauna. Idonsa a kanta, ya ɗora hannunsa na dama bisa gashinta. My Shirley, tunda zazzaɓin ya sauka, ki daure ki tashi haka nan ki yi wanka ko? Yatsuna fuska Aisha ta yi tana ɗora hannunta kan nasa. Murya a sanyaye take magana. Allah Sadauki, bana jin tashin ne. Ban ƙi na wuni a kwance ba, ba tare da na yi komai ba. Gaba ɗaya sai na ji jikina a kasalance. Lumshe idanunsa ya yi yana murmushi. Kar ki damu. Komai zai daidaita idan cikin ya yi ƙwari kamar yadda Amma ta ce. Amma kuma a haka da kike min kurin komawa aiki? Allah Sadauki, so nake na gama bautar ƙasa na cikin salama. Ka ga fa wata 2 kacal ya rage min. Haka ne. Insha Allah kuma za ki ƙarasa, kin ji? Tashi mu je na yi miki wankan mu shirya, kar ya zam mu kaɗai ake jira kuma. Kai Sadauki, ina za mu je ne haka wai? Kuma duk mutanen gidan? Ba sai na faɗa ba, ke dai kawai tashi na shirya ki, za ki gani ai. Bata ce komai ba ya taimaka mata ta sauko. Kayanta ta cire ta ɗaura tawul, ya ce mu je to. A'a, ka yi zamanka, na hutashe ka. Gwamma na dinga juya jikina. Yanzu kwatsam tafiya ta taso maka wa zai dinga tattalina haka? Gwamma na daure ko yaya ina yin wasu abubuwan ko? Kansa ya jinjina mata yana murmushi. A zuciyarsa yana jinjina wayo da hikima irin na Aisha. Ita komai nata daban ne. Mai shi ma ya shafa, sannan ya fice ɗakinsa domin shiryawa. Ita ma Aisha bata ɓata lokaci ba ta fito. A daddafe dai ta ɗan shafa mai, ta saka doguwar riga ta material. Kayan sun mata kyau. Ta ɗauko madaidaicin gyale ta yi rolling. Tsaf ta fito kamar wata Balarabiya. Tana cikin zuba ɗan abin da za ta iya buƙata ko da sun fita a cikin jaka, Ya Khalil ya turo ƙofar ya shigo da sallama. Bata ɗago ta kalle sa ba, amma ta amsa masa sallamarsa. Tsaye yayi a bakin ƙofa, ya jingina da bango yana kallon ta. Ta masa kyau sosai, har dai ya kasa haƙuri ya tanka. Yanzu nan da wannan shigar zaki fita? Zaki fita? Ɗagowa ta yi ta kalle sa. Sanye yake cikin yunifom ɗin aiki, sun yi masifar zauna masa a jiki. Ta janye idonta a hankali ta maida kan jikinta. Haba Sadauki, meye aibin wannan shigar tawa? Ko ina fa na jikina a rufe yake. Tafin hannuna da fuskata ne kawai ake gani. Guntun murmushi ya yi, ya tako a hankali har zuwa gabanta. Jawo ta ya yi jikinsa ya rungume ta. A cikin kunnenta ya ce, Ba za ki gane ba ne ke dai. Ina kishin a gane min wannan kyakkyawar surar ne Shirley na. Allah ya halicce ki domin ni kaɗai. Don haka na haramta wa kowa ganin ki. Cikin jin daɗin kalamansa ta shafo fuskarsa. A kasalance ta ce, Na gode Sadaukina. Bara na canza to. No, bar su. Amma next time a kiyaye. An gama boss, ta faɗa tana kanne masa ido ɗaya. Da salute nashi, shi ma kamewa ya yi ya salute nata. A tare suka tuntsire da dariya. Ya kama hannunta suka fice suna ci gaba da dariyarsu. Idan ka gansu, dole ne su burge ka. Cikin gida suka shiga.
A falo duk suka tadda ahalin gidan. Sun yi cirko-cirko suna kallon Inna Jummai da ke ta zuba tsiya. A jiya labari ya iske ta, da yamma ta iso Abuja, sai ta kwana gidan wata mata da suke mutunci da ita. Shi ne yau ta ƙaraso nan gidan domin jin ba'asin kama mata ɗiya da aka yi. Daga Aisha har Ya Khalil, babu wanda ya kalli ko inda take. Khalil ma sai ya nufi dining inda su Sultan ke zaune suna breakfast, shi da Muhsin da Ramadan. Duk gaida shi suka yi. Muhsin ya ce, "Ya Khalil, wai Baffa ya hana a taka ma tsohuwar nan birki. Please, kai mana maganinta mana." Ɗan taɓe baki Khalil ya yi, ya ɗau mug ɗin shayi yana ƙoƙarin haɗa shayin. "To in banda abinka Muhsin, tunda Baffa ya ce a bar ta, ai sai kowa ya zuba mata na mujiya. Lokacinta ne, ta yi, an jima kaɗan ko da kuɗi aka haɗa ta ta yi tari ba za ta yi ba. Ka ga, miƙo min kular nan ta gabanka Ramadan. Mene ne a ciki?" "Fankasu ne fa yau Anty Mami ta yi a gidan. Allah ni fa ba na son abun nan." "Sai ka zauna da yunwa ai, ko ka saka matarka ta girka maka wani abun. Ai su Mami ne ma suka bar ku. Kun yi aure amma har yanzu kuna manne da su suna wahalar girki a gidan nan. Ni ka ga, zuba min guda uku." Dariya Mujahideen da ke ƙoƙarin zama ya yi shi da Sultan. Sultan ya ce, "To Ya Khalil, kai ma fa kana cikinmu, tun da ga ka nan a teburin gandu." Guntun murmushi ya yi yana kurɓar tea. Idonsa a kan Aisha da ke zaune kusa da Anty Mami tana ɓata fuska. Anty Mami na ba ta abinci a baki. Da alama tsare ta aka yi kawai. Ya kau da idonsa ya maida kan Sultan. "Ai ni ka san lalura ce yaro, don matana ba ta da lafiya ne kawai. Amma soon ba za ku gan ni ba a nan." Dariya suka yi gaba ɗaya, wadda ta ƙular da Inna Jummai. A zatonta da ita suke. Dawowa ta yi inda suke tana zagin su. Babu wanda ya ma kalli inda take a cikinsu, bare ta samu amsa. Sai ma ci gaba da firarsu da suka yi suna dariyarsu hankali kwance. Sai kawai Inna Jummai ta fashe da kuka. Wai Baffa da Amma na gani su Khalil ke cin zarafinta. Dama ta san Amma ba son ta take yi ba. Kaza kaza, haka ta yi ta surutai marasa daɗin ji. Babu wanda ya yi ko da tari bare ma ya tanka mata. Har kowa ya kammala abin da yake yi suka fito. Motoci duk suka shishiga. Ganin hakan ita ma Inna Jummai ta bi ayari. Tafiyar mintoci kaɗan ce ta kawo su station ɗin su Khalil. Kowa ya yi mamakin me yasa Ya Khalil zai kawo su nan. Ganin Ya Khalil, ma'aikatan wajen suka yo ca a kansa. Sai kame masa suke yi da salute nashi. Suna tambayar ya jikinsa. Su Aisha dai sai kallon ikon Allah suke yi da girmamawar da ake yi wa Khalil daga ma'aikatan nasa. Kuma sun san wannan yana cikin adalcinsa da sassauci. Su kansu sai gaida su ake yi cike da girmamawa. Kuma abin burgewa, Musulmai da waɗanda ba Musulman ba, kowa girmama su yake yi. Ana cikin haka sai ga Adams, sai da ya fara kamewa da salute na ogansa sannan ya koma kan surukansa. Ya gaishe su cike da girmamawa. Su ma cikin fara'a suka amsa masa da tambayarsa, ya dawo aiki? Ya ce eh. Su Joseph ma duk sun ƙaraso sun gaida su. Sannan suka maida hankalinsu wajen Khalil da ke magana. "Adams, a kai su hall ɗin can su zauna. Ina zuwa. Yusuf, ina buƙatar ganawa da Mommy." Ya yi maganar cikin ɗacin murya. "Okay sir," Yusuf ya faɗa a girmamawa. Tafiya yake cikin karsashi da sassarfa. Zuciyarsa na harbawa da sauri da sauri. Fuskar nan tamkar bai taɓa sanin miye ma dariya ba. Yusuf ya buɗe ɗakin da Hajiya Babba take. Kallo ɗaya Khalil ya mata ya kau da kansa saboda tashin hankali. Duk ta fita hayyacinta saboda ƙaniyarsu da ake ci. Da ka ganta ka san a tsorace take. Duk gadarar nan da tunƙaho ya gudu. Ai bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne ba. Amma kun san mutuniyar taku fa.
Ganin Khalil sai ta ɗauka ya zo fidda ta ne, don haka sai wata sabuwar ɗagawa ta iso zuciyarta. Ta watsa masa mugun harara mai cike da.